Tafiya cikin Nairobi jidali ne. Hanyoyin motar an tsara su ne domin mutane 300,000, amma yanzu birnin na da mutane kusan miliyan 4 da ke zaune a cikinsa.
I think everyone can relate
Ina tsammanin kowa ya shaida wannan batu na cin karo da cunkoson ababen hawa ba tare da sanin dalili ba. Ka shafe sa'o'i da dama a kullum a cunkoson ababen hawa yana iya zama abu mai ban haushi da gajiyarwa da kuma ɓata lokaci.
And it's actually a waste of time.
Mathree Route kyauta ne ta hanyar shafinsu na bayanai kan hanyoyin sufuri da kuma manhajar wayar hannu. Suna fatan warware matsalolin zirga-zirgar hanyoyi a manyan birane masu tasowa na Afirka kamar Nairobi.
Muna iya rubuta sunan hanyar da muke so mu je, sai bayanan su fito. Abin da za mu yi kawai shine inganta bayanan kan hanyar da muke buƙata. Ta haka za mu iya tsara tafiyarmu tun kafin mu fita.
An fara Mathree Route a 2012 a Nairobi, kuma yanzu sun fara zuwa Kisumu da kuma Mombasa. Ta samun bayanai daga yankunan, shirin ke sanar da jama'a ta hanyar kafofin sada zumunta hanyoyin da za su kaucewa.
Mun yanke shawarar amfani da wannan hanyar ce saboda mun gani a Mathree Route cewa sauran hanyoyin suna da cunkoso. Saboda haka muka sami isa wurin da za mu je cikin sauƙi.
Cinkoson ababen hawa na janyo birnin hasarar miliyan daloli a duk shekara, wanda ke tasiri kan harkokin tattalin arziki. Harkar tasi na James Mbuyi ba zai yiwu ba ba tare da taimakon Mathree Route ba.
Kumekuwa na shida ya traffic sana.
A koda yaushe ana samun matsalar sufurin ababen hawa a Nairobi. Manhajar ta yi rana, saboda idan an sami cunkoso mai yawa, manhajar na taimaka min na kaucewa waɗannan hanyoyi.
Manhajar na sanar da masu ababen hawa nutsuwar direbobin matatu. Gwamnati ta bi sahun dandalin wajen samun maslaha kan ingancin hanyoyin sufuri ga al'ummarta.
Muna aiki tare da su, kuma muna yin hakan ne saboda muna aiki kan bayanan da muka tattara a na'urorinmu. Kasancewar wannan batu, batu ne da ya shafi kowa, ya sa muke cewar kare haɗura nauyi ne na kowa da kowa. Saboda haka muna karɓar dukkanin bayanai, kuma muna sanar da jami'anmu da sashen da ke kula da harkokin sufuri.
Mathree Route a kwanan nan cika samun mutum 500,000 masu amfani da shi. Yawan bayanan da jama'a ke bayarwa ga shirin alheri ne ga masu amfani da ababen hawa a birnin.
Wannan ƙalubale ne da ake samu a kodayaushe, ba abu ba ne da ke tsayawa. Amma muna samun ra'ayoyi daga masu amfani da shirin akai-akai, kuma muna amfani da wannan wajen tabbatar da cewa tsarin ya amfani jama'a.
Mathree Route ya yi tasiri ga rayuwar jama'a da dama a Kenya ta fuskar zirga-zirga. Tuni Stephen Eboko ya fara tura wannan fasaha da ta yi nasara zuwa wasu biranen Afirka da ke neman hanyoyin samun sauƙin cunkoson ababen hawa.